ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam.
Yau muna 20 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 7 ga watan 4 shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin karatu a cikin littafin Al-Usulu Thalatha. Wannan shine karatunmu na nawa? Ha? Na 14 ko? Malam ya ce al-martabatu thalitha, matsayi na uku da ke ga addinin musulunci. Al-ihsan shine kyautatawa. Al-ihsan rukunin wahid, shi ginshiki ne guda kawai. Wa huwa an ta'budu Allah ka annaka tarahu, shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin Allah. Fa in lam takun tarahu, in baka kasance kana ganin Allah ba, fa innahu yaraka, to lalle Allah na ganin ka. Wato shine ka bauta ma Allah tukuru, ka bauta ma Allah matuƙa, ka sadaukar da rayuwarka gaba ɗaya wurin bauta ma Allah. Saboda mi? Saboda kana ganin Allah na ganin ka duk inda ka yi. Saboda haka duk wani abu da Allah yake so ka yi to za ka yi. Duk wani abu da Allah ba ya so ka yi to ba za ka yi ba. Shi ake ci mai ihsani. Ihsani kuma wato ya kasu gida biyu a wurin aiki. Akwai ihsani tsakaninmu da Allah, shine mu kyautata bautanmu ga Allah subhanahu wataala. Mu bauta ma Allah da tsantsan tsarkake ibada ga Allah. Duk wani abu da zai gurɓata mana ibada ko ya rage ladarta ko ya sa ba za mu iya kaiwa inda ya kamata mu kai cikin ibada ba, to ya kamata mu guje ma wannan abu. Shine kyautatawa a cikin bauta ma Allah subhanahu wataala. Kyautatawa tsakaninmu da mutane shi ma bauta ne. Wannan tsakaninmu ne da mutane. Cuɗanya da muke, mu'amala da muke, harakoki, hada-hada da muke da mu da mutane yau da gobe, zamantakewa ka da iyalinka, zamantakewa ka da ɗiyanka, zamantakewa ka da iyayenka, zamantakewa ka da ƙannanka da yayunka da ɗiyansu, zamantakewa ka da ‘ya'yan ‘yan uwan mahaifinka da mahaifiyarka da su kansu ‘yan uwan nata. Wannan zamantakewar da za ka yi to ya kamata ka yi mai kyau wadda Allah ya sanya ka, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya maka, ita za ka yi da kai da makwabci. Yau za ka ga mutum, amma in ka ga mutum fa, wato yau abin da nake so in ce, yau mu'amalan mu, cuɗanyar mu yadda ya kamata ce muna kyautata mu juna, babu wannan. Sai dai abin da ba a rasa ba, ba tare ka lalace ba. To amma duk lokacin da ka ga mu'amalar mutum da matar shi ko matan shi da ɗiyan shi ko ƴan uwan shi ko ƴan uwan baban shi ko makwabtan shi ba ta da kyawu, to in an bincika ma da shi da Allah mu'amalar ba ta da kyau. Saboda ai ba wani abu ba ne, Allah da ya ce mu kyautata an za mu bauta mai, shi ya ce mu kyautata ma mutanen da muke tare da su. To dan me za mu yin wani mu bar wani? Dan me za mu yi imani da sashen littafi mu kafirce mu sashi?
To kenan kaga wannan da muna yin shi, to za mu yi wannan. Domin wanda ya yi wahala shine wanda ke tsakaninka da Allah, ya yi wahala. To in kaga mara wahala ba a yin shi da domin wahala ma ba a yin shi. To mara wahala ba a yi, to ya za a yi mai wahala? Don haka dole mu gyara. Dole ne mu'amalar mu ta zamanto mu'amala ce kyakkyawa. Allah ta'ala ya yi umarni da kyautatawa wurare da dama cikin Alkur'ani. Allah ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, lalle Allah yana son masu kyautatawa. Kuma Allah ya ba mu labari cewa masu wa'azi sun gaya ma Karuna wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Da haka kenan dole ne mu kyautata tsakaninmu. Wato harkokin kuɗi sun shiga tsakaninmu, kasuwanci, saye da saidawa, duk mu'amaloli gaba ɗaya na rayuwa. To ya kamata mu kyautata. Auratayyar mu ma ya zamanto akwai kyautatawa. Saki na aure ma akwai kyautatawa a ciki. Duk wata mu'amala da za mu yi tsakaninmu da mutane, wajibi ne mu kyautata wannan mu'amala. Kamar yadda tsakaninmu da Allah dole ne mu kyautata ibada ga Allah subhanahu wataala. In za mu yin sallah, mu yi sallah kyakkyawa. In za mu azumi, mu yi mai kyau. In za mu yin sadaka, mu yi mai kyau. In umara za mu yi, in aikin hajji za mu yi, in za mu yin zakka, mu yi mai kyau. Duk abin da za mu yi, mu yi kyakkyawa. Saboda wannan matsayi ne da Allah subhanahu wataala ya ba mu umarni mu yi. To kan mu yarda a baro mu baya wurin kaiwa ga wannan matsayin. To da haka kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fassara al-ihsan kamar yadda malaika Jibril ya tambaye shi. Me ihsani? Ya ce al-ihsan an ta'budu Allah ka annaka tarahu. Ka bauta ma Allah kamar kana ganin Allah. Ma'ana ka bauta ma Allah tukuru, matuƙa ƙoƙarinka. Kamar ga Allah nan, ga ka ga Allah kana bauta mai. Kuma haka nan ne, ga ka ga Allah, sai dai shi yana ganin ka, kai ba ka ganin shi.
Na'am.
To ka mai da abin kamar kana ganin Allah, Allah yana ganin ka. Idan kuma baka kai wannan matsayin ba, to shi kenan ka sa cikin ranka cewa fa Allah yana kallon ka fa duk inda kake. To kaga idan ka san ka shigo wani wuri akwai kyamarori da an lillika su ko ina suna kallon ka, kaga ba za ka yarda ka yi abin da ba daidai ba cikin wannan wurin. Dole ka kiyaye, ko ba haka ba? To duk ɗan adam yana tare da Allah, Allah na kallon shi, kuma Allah ya hada shi da bayin shi mala'iku su tsare ka, duk abin da kake su rubuta. Kaga in kana kawo wannan, to za ka yi abu mai kyau yadda Allah yake so, saboda ka san wanda ya saka wannan abin ya tsare ka da kallo. Idan kuma ka sa abu baya da kyawu, to ba za ka yi ba, saboda ka san wanda ya hana ka yana kallon ka. To kuma ga mala'iku an aza maka, sun tsare ka, suna rubuta abin da kake faɗi, wanda kake aikatawa, mai kyau ko mara kyau. Kuma gashi Allah subhanahu wataala ya rataya maka tsuntsu tare da kai, wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuq wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Kowane mutum an rataya mai warkoda ce, na'ura ce wadda take yin a restaurant da abin da kake faɗi. Duk abin da kake faɗi tana riƙewa. Ranar alkiyama sai Allah ya hiddo maka shi. Kamar da ake sama na'ura ta hiddo bayanai ko a sa mata kile, abin da ke cikin kila na aka ka zaɓi wanda ake so sai ta hiddo takardu, ko ba haka ba ne? To haka za a yi ranar alkiyama. Na'urar da aka lika ma sai Allah ya ce ta koma takardu a baka, kai ta karantawa. Ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ka karanta littafin ka da kanka. Fara ka sai mu gyara, mu ci gaba da gyarawa, Allah ya taimaka mu. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili shine maganan Allah subhanahu wataala, inna Allaha ma'al ladina taqaw.
Lalle Allah na tare da waɗanda suka bi dokar shi. Tare ce ta musamman, ba tare ce ta jiki da jiki ba. Haka ne ko? Yawwa. Kamar yadda mutum zai kira ka daga wani wuri nesa ya ce wani ra'ayin da kake kan shi ina tare da kai. Kaga yana can, yana cana, kai kana Nijar, amma cewa yana mi? Yana tare da kai da goyon baya da kama maka da baka shawarwari. To haka Allah subhanahu wataala yana tare da duk wanda ya ji tsoron Allah. Tarayya ce ta musamman, tarayya ce ta karfafawa, ta taimakawa, ta datarwa, ta kama ma mutum ya yi rayuwar shi lami lafiya a cikin addinin musulunci. To duk wanda ya ba Allah subhanahu wataala, Allah na tare da shi. Wannan fa'ida daga cikin fa'idodin kiyaye dokokin Allah ne. Walladhina hum muhsinun, masu tsoron Allah kuma su ne waɗanda suke masu kyautatawa, to su ma Allah na tare da su. Wannan fa'ida ce daga cikin fa'idodin kyautatawa. Duk mai kyautatawa to yana tare da Allah. Bayan Allah ta'ala ya gaya maka cewa inna Allah yuhibbul muhsinin, ka kyautata, Allah yana son masu kyautata. Wannan ma fa'ida ce daga cikin fa'idan mutanen da suke kyautatawa. Duk wanda ya kyautata to zai samu soyayyen Allah kuma zai samu tarayyar Allah subhanahu wataala, cewa Allah na tare da shi. Wa qawluhu ta'ala, da kuma maganan Allah subhanahu wataala da ya ce wa tawakkal 'ala al-azizir rahim, ka dogara da Allah ta'ala wanda yake mabuwayi kuma mai yawan jin kai. Ma'ana kakka dogara da wanda baya da wannan sifa din, ka dogara da Allah shi kaɗai. Kakka dogara da duk wani mutum, duk matsayin shi. Dan uwanka ne, in mai daraja ne ka bashi darajar da Allah ya ce ka bashi, in mai girma ne ka girmama shi kamar yadda Allah ya umarne ka, amma kakka yadda ka dogara da shi. Ba a dogara da kowa sai da Allah, ba a jingina da kowa sai da Allah subhanahu wataala. Ma'anar dogaro da Allah shine ka nemi taimakon Allah subhanahu wataala duk abin da za ka yi mai kyau, ka nemi taimakon Allah ya kama ma, ya sa ma hannu a ciki. Shi yake ce ba mi dogaro da Allah. Duk wani abu da kake tsoro ya same ka, to ka dogara da Allah, ka nemi taimakon Allah ka abin ya same ka. Shine dogaro da Allah kawai. To ba a yi ma kowa sai shi. Allah ta'ala ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam umarnin dogaro da Allah wurare da yawa. Haka mu'minai ma Allah ta'ala ya ba su umarni su dogara da Allah. Wani wuri Allah ta'ala ce ma Annabi wa tawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamutu, ka dogara da Allah wanda bai mutuwa. Wa sabbih bihamdihi, ka ci gaba da yin tasbihi da gode ma Allah subhanahu wataala. Wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira. Wani wuri Allah ta'ala ce fatawakkal 'ala Allah, ka dogara da Allah ya Rasulullah, innaka 'ala al-haqqil mubin, lalle kai kana akan gaskiya bayyananniya. Wani wuri Allah ya ce ba nabi fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah, idan kayi niyan aikata abin da zaka aikata wato ka dogara da Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, lalle Allah ta'ala yana son mutane waɗanda suke masu dogaro da shi. Duk wanda ya dogara da Allah to Allah yana son shi. Allah ya zarta mu da tawakkali gare shi. Sai Allah ta'ala ya fassara sunan shi din na Al-Aziz da Ar-Rahim, yace allazi yaraka, Allah ta'ala shine wanda yake ganin ka hina taqum, a lokacin da kake tashi. Allah subhanahu wataala yana ganin ka a lokacin da kake tashi a cikin sallah. In ka duka kai ruku, in ka taso Allah na ganin ka, in kai sujada ka taso duka Allah yana ganin ka. To ka dogara da shi. Wa taqallubaka, kuma Allah yana ganin juyawarka fi sajidina, a cikin masu sujada. Ma'ana duk yanayin da kake ciki, duk caccanzawa da za ka yi, kana tsaye, kana zaune, kana tsugunne, za ka tashi, duka Allah yana ganin ka. Za ka shiga gida Allah na ganin ka, za ka hita Allah yana ganin ka, za ka je kasuwa ka dawo masallaci, ka hita daga masallaci, duka Allah yana ganin ka. Mota za ka shiga, moto za ka hawa, keke za ka hau, duk abin da za ka yi Duk yanayin da zaka shiga, to Allah ta'ala yana ganin ka. Me yasa? Innahu, shi Allah, huwa sami'u, shine mai yawan ji, wanda yake jin komi a lokaci ɗaya. Wasabi'un lil jari wal ikhfati bi sam'ihi al wasi'i lil aswati. Allah ta'ala shine wanda yake jin abin da ya boyu da wanda ya bayyana, saboda jin shi wanda yake mayalwaci ga dukkan muryoyi gaba ɗaya. Duk abin da kake, Allah subhanahu wataala yana jin ka a nan take, ba kai kadai ba, yana jin duk halittar shi gaba ɗaya. Al'alimu kuma Allah ta'ala shine wanda yake da yawan sani, sanin shi yayi yawa. Ahata bi kulli shay'in ilma, ya zagaye sani da komi. Inna Allah bi kulli shay'in alim, ya san komi. Inna Allah indahu ilmu sa'a, Allah ya san, shi kadai ya san yaushe za a yi tashin alkiyama. Shi kadai bai sanar da kowa wannan ba, ya kadaita da wannan. La ya'lamuha illa huwa, ba wanda ya san lokacin tashin alkiyama sai shi Allah. Wa ya'lamu ma fil arham, kuma Allah subhanahu wataala shi ya san dukkan abin da yake cikin mahaifu. Yawan ilimin Allah, duk abin da yake cikin mahaifiyan mace, wanda namiji ne ko mace, yan biyu ne, yan uku ne, Allah ya sani. In suka zo duniya su wane ne, Allah dai ya sani. Minti nawa za su yi, awa nawa za su yi, kwana nawa, sati nawa, wata nawa, shekara nawa za su yi, Allah yana da sanin wannan. A ina za su zannawa, gida nawa za su zaunawa a rayuwarsu. Akwai mutumin da gidan da aka haihe shi nan zai zannawa da shi da iyayen shi, sarasu su bar shi ya gaji wurin ya ci gaba da rayuwa har sai ya mutu, daga nan bai gusawa. Duka wannan da Allah ya sani. Ko kuma wanda an raba gado zai ce shi in akwai mai buƙata a bashi, shi gaba zai ba ya zama irin wannan matsacin ta zaye na shi. Duka Allah ya san zai haka. Can bayan ya zanna ya ga abin bai sai ya datsa wuciya kawai ya gaba. Sai da gidan ya gaba kawai. Ya raba kuɗin biyu, ya kasuwa da rabi kuma ya mi sai wani gidan. Kuma aka kwana biyu ya gan shi can tun ana baki-baki sai aka yi can ƙarshen gari. Sai ya jira kuma gari ya ci gaba kuma ya ƙara dacewa ya gaba. Da Allah ya san wannan gushe-gushen da za ka yi ta yi. Duk wannan cikin ilimin Allah ne subhanahu wataala. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada. Babu wata rai wadda ta san me za ta yi gobe, amma Allah ya san me za ta yi gobe. Nan Allah ya san gobe gaba ɗayan mu me za mu yi. Kowa me za yi gobe Allah ya sani. Dalla dalla tun daga hitowar rana har faɗuwar ta har zuwa kwancin mu in ban mutu ba, Allah ya san kowa me za yi. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu wata rai wadda ta san a wani gari za ta mutuwa, amma shi Allah ya sani. Sannan Allah ta'ala wa yunazzilul ghaitha, shi kadai ne yake saukar da ruwan sama, kuma ya san adadin ruwan saman da zai saukar da shi gare mu. Wannan da yawan kaɗan daga cikin yawan ilimin Allah ne subhanahu wa ta'ala. To Allah shine alali mai yawan sani, ka dogara da shi. Wanda yake da waɗannan siffofi, gashi mabuwayi ya yi ƙarfin kowa, sa'annan gashi da rahama, kowa cikin rahama shi yake rayuwa, to ka dogara da shi. Sa'annan gashi yana jin kowa, sa'annan gashi ya san kowa. Siffofi guda huɗu Allah ya faɗi, ya ce ka dogara da Allah da yake da irin wannan siffa ɗin. Wa ma takunu fi sha'nin, da faɗin Allah subhanahu wataala da ya ce wa ma takunu fi sha'nin, kuma ba za ka taɓa kasancewa a cikin wani sha'ani ba, wani hali daga cikin halaye ba, wani al'amari daga cikin al'amurra, ba za ka taɓa kasancewa cikin shi ba. Kai annabin Allah Sallallahu alaihi wasallam, ko kai mumini wanda ya ba da gaskiya da annabi da alkur'ani, ba yadda za a yi ka kasance cikin wani sha'ani daga cikin sha'aninnukan rayuwarka, neman ilimi ne, kasuwanci ne, fafataka ne na neman matsayi, balaguro, duk inda za ka, duk wani sha'ani, ba yadda za a yi ka yi shi Allah bai sani ba. Wa ma tatlu minhu min qur'ani, kuma ba za ka taɓa karanta wani abu na alqur'ani ba, aya ce ko sura ko surori, izihi ne ko juz'i zaka karantawa, ko izihi mai yawa zaka karantawa na alqur'ani. Kai karatun alqur'ani kaɗan ko mai yawa ko matsakaici, ko ma baka da aiki sai shi, to ka sani cewa duk lokacin da kake wannan karatun, to Allah yana sane da kai. Wannan falala ce Allah yake gaya mana ta karatun alkur'ani. Mu zamanto masu yawan karatun alkur'ani saboda imanin mu da Allah ya ta karuwa, kuma rayuwar mu ta yi haske, kuma mu gama da duniya lafiya. Wala ta'maluna min amalin, kuma ba za ku aikata wani aiki ba daga cikin ayyuka na rayuwarku ta duniya ko kuma na ibada. Babu wani aiki da za ka yi, sallah ce, nafila ko farilla, ziyara mara lafiya, sadar da zumunci, aiki za ka yi na rayuwarka na fafatakan neman duniyarka don ka tsere da mutuncinka, ka samu abin da za ka rufa ma kanka da iyalinka asiri. Babu wani aiki da za ka yi, Allah ta'ala ce illa kunna alaikum shuhuda, sai mun kasance muna nan akan ku tare, muna ganin abin da kuke aikata. Duk wani sha'ani Allah na tare da kai, yana kallon ka. Duk wani karatu da za ka yi, Allah yana kallon ka. Duk wani aiki da za ka yi, ƙarami ne ko babba, Allah ta'ala ce yana nan halarci tare da kai, yana gani. Iz tufiduna fihi, lokacin da kuke ta kutsawa cikin wannan sha'anin ko wannan karatun Qur'anin ko wannan aikin, Allah ya ce sai mun kasance muna halarci, muna shaida, muna nan tare da ku, muna ganin abin da kuke aikata. Duk waɗannan dalilai ne malam ya kawo don su nuna mu cewa al-ihsani shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta ma Allah kamar kana gani. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, in baka ganin Allah to fa Allah yana ganin ka. Shikenan. To ga dalilan na alqur'ani sun nuna haka. Wa dalilu min as-sunna, dalili daga cikin sunna annabi sallallahu alaihi wa sallam, hadithu Jibril al-mashhur, hadisin Jibril wanda yake sanannen hadisi, mashhurin hadisi wurin manya da kanana. An Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, daga Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda.
Amin.
Hadisi ne wanda duk wanda yayi karatu ko na islamiyya ko karatun zaure ya san wannan hadisi. Sanannen hadisi ne. In dai amma ba kai karatu ba dan kana musulmi dan saurari haka ba ka sanin shi. Amma in dai ka yi karatu ko da ba da yawa a karatun zaure ka san wannan hadisin, ko kuma islamiyya to ka karanta shi kuma ka hardace shi duk da tsawon shi. Saboda hadisi ne na farko daga cikin hadisai waɗanda mutum zai fara karantawa a rayuwar shi. An Umar Ibn al-Khattab, daga Umar dan Khattab radiyallahu anhu, Allah shi kara mashi yarda. Qala, ya ce bainama nahnu, wata rana mu muna julusun azazzamne inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, a wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suna zama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, zama na hira, zama na karatu, zama na wa'azi, na tunatarwa. Duk manzan Allah yana zannawa tare da su. A zanna a yi hira. Manzan Allah ya ba kowa haƙƙi ya saurari kowa, shi ma ya hira, kowa ya saurare shi. Kuma a yi zama na karatu, a zanna a yi karatu, a karantar da mutane alkur'ani da manonin alkur'ani da tilawa da karatun alkur'ani duka, a yi ma mutane bayanin hukunce-hukunce. Duk manzo Allah yana da majalisi wurin zaman shi a cikin masallacin shi. Yace to wata rana muna zazzamne a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, id tala alaina rajulun, sai ga wani mutum ya hito mun. Wani mutum nan da ba san shi ba, duk 'yan Madina gaba ɗaya ba wanda ya san shi, baƙo ne.
Shadidu bayadu thiyabi, mai tsananin fararen kaya ne, ya sa kaya farare sun yi fari kal, farin ya yi tsanani, babu wata dauda ko datti, kuma gashi matafiyi ne, bako ne. To daga ina yake? Duk bakon da za a yi shigowa garin Madina, in dai bako ne ba ya da wanda ya sauke shi, to za a yi mamaki, saboda gari ne mai kura, gari ne da fararen kaya da kaɗan yawo da sai ka gami sun ɗauki kura, musamman Madina irin ta da, ba Madina irin ta yanzu ba, Madina irin ta shekaru can baya, da duk wani irin ci gaba da aka kawo yanzu wanda za ka yi ta yawo baka ga ƙasa ba sai an daɗe. Wancan lokaci ko ina ƙasa ce da laka kawai. To gashi bako kuma ya sanyo fararen kaya, kuma bai sauka gidan kowa ba, amma kuma babu dauɗa ko wani ƙazamta ga kayan nashi. Abun mamaki. Shadidu sawadi sha'ar, sa'annan yana da tsananin baƙin gashi, gashin shi baki kirin yake. La yura alaihi atharu safar, ba a ganin alamar tafiya ta balaguro a kan shi. Bako dai ne, bako ko tahiya yi, to amma babu wata alama da take nuna matahi ne. Ashe bako ba daga ƙasa yake ba, daga sama yake. Bakon sama ne ba na ƙasa ba, durowa yi. Wala ya'rifuhu minna ahad, kuma cikin mu babu wanda ya san shi. Kaga duk mutanen Madina gaba ɗaya, kamar misali a ce yanzu nan mu da yawan unguwa ɗaya ne, kaga ai mun san kowa. A ce nan dunan unguwa muke, to duk wanda ke unguwan nan mun san shi. In kai baka san shi ba, wannan ya san shi, wannan bai san shi. Cikin mu dai in wani bai san shi ba, sai wani ya san shi. To shi babu wanda ya san shi a cikin mu gaba ɗaya. Fajalasa ila annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zauna wurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa asnada rukbatayhi, sai ya dangana guyoyin shi guda biyu, ila rukbatayhi, ya zuwa guyoyin annabi guda biyu. Ma'ana sai ya gama guyoyin shi da na annabi, ya jingina saka suka game. Kuna ganewa? Wa wada'a kaffaihi ala fakhidhaihi, sai ya aza hannayen shi akan cinyoyin shi guda biyu, ba cinyoyin annabi ba, nashi dai shi. Ya zama irin zama na almajiri gaban malami. Muna ganewa? Duk irin wannan zaman da ake gaba da ya saba ma zama gaban malami. Duk wanda muka yi nan duk baya da kyau. Wani ya miƙe ƙawahuwa, wani ma ya daga, wani ya yi tamatila, kowa yadda ya ga dama. Zamani ne, sai haƙuri ya za a yi. Zamani yake ciki, ko ba haka ba? Na ƙala rawi ya ce yana shan, yana wa'azi, ya kawo mai lemu Mirinda ya sha, ya ce yanzu kaga in ba zamanin su babana ba su shan shi. Ya ce baturen ya abu su sha, ba su sha. Ya ce amma mu kuma 'yan zamani kuma mu kawai sai mu auka abin mu cikin baki kawai. Zamani ne. Wa kala ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kai annabi Muhammad, akhbirni anil islam, ya ce ba ni labari game da musulunci. Malaika Jibril bai ce manzala Rasulallah, sai dai kira shi da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Me yasa bai ce ya Rasulallah, ya ba aikin Allah bai zan ki kiran shi da sunan shi? Na'am? Shi ma? Eh, saboda shi ma ma'aikin Allah ne. Ko ba haka ba? To, ma'aiki da ma'aiki wani bai ce ma wani Rasulallah.
Annabi Isa ya ce wa mubashiran bi rasulin, ina muku albishir da manzo, yati min ba'di ismuhu Ahmad, zai zo bayina sunan shi, zai zo bayana sunan shi Ahmad. Kaga ya ce bi rasulin, bai ce wa mubashiran bi Ahmad ba. Shi ma manzo ne, amma kuma ya mi Malaka Jibril, saboda matsayin malami yake ga annabi, malami ne, ya zo ya koya ma manzo Allah ne, kuma shine malamin annabi da yake koya ma alqur'ani da sauran hukunce hukunce, ko ba haka ba? To shi yasa yake kiran shi, yawa, yake kiran shi da sunan shi karara. Kamar kai ne almajirin ka, sai ka zangi ce Allah gafarta malam. Ha, can yake wani wuri Allah gafarta malam, kai wurinka sunan shi Suleiman ko sunan shi Dauda kawai, ko ba haka ba? Eh, amma in ya bar wurinka to can Allah gafarta malam ake ce mishi, Allah gafarta. Amma nan gaban ka to tsara haka zaka kira shi da sunanka, da sunan shi. To abin da ya faru kenan, ya ce ka ba da labari game da musulunci. Ba kala sai ya ce an tasha da Allah ilaha illallah. Abin da ake ce musulunci shine ka shaida cewa lalle babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, wa anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma cewa lalle Muhammadu manzan Allah ne, tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi. Wa tuqima sala, ka tsaye da sallah kan lokacinta da shika-shikanta da duk ka'idodinta gaba ɗaya. Wa tu'tiyaz zakata, kuma ka ba da zakka. Wa tasuma Ramadan, kuma ka yi azumin watan Ramadan. Wa tahujjal baita, kuma ka yi hajjin ɗakin Allah, in istata'ta ilayhi sabila, in ka samu iko zuwa gare shi. Sai in ka samu dama, sai in ka samu hali, sai in kana da isasshen kuɗi, kana da kuɗi, idan ka je aikin hajji akwai abin da za ka bar ma iyali, kuma akwai abin da za ka tafiya da shi kuma ka dawo. To shi ake ce mahali. Ka bar ma iyalinka, ba ka bar cikin tozarta ba, ba ka bar cikin halin kakanika yi ba, kai ma haka nan ka tafi da isasshen guzurinka zai kai kai mai doka. To shi ke da abin da ya rage wannan kana yin zubawa ka ta yaƙin hajji. Muna ganewa? Haka mutumin da aka biya mashi aikin hajji, an ba shi guzurin da zai in ya bar ma iyali kuma akwai wanda za a rikewa ya kai shi mai doshi, to shi kenan sai ya tahi. Amma aka baka abin da ba ya isarka, kai kanka bai zama guzuri gare ka, bale ka bar ma iyali, to wani za ka yi ciki? Taraka kana da daman ka ɗan bi mutane, ko da yake wuri ya riga ya ƙure, da an baka guzuri ya gobe za a tafi ya koyo ya ƙure, sai dai ka yi haƙuri kawai. In aka baka 200 sai ka raba biyu, war mai iyali 100 ka ce da Allah ku yi maleji, ku yi haƙuri sai na dawo. Aka baka 300 nan ma dai ka raba biyu, ka bar masu rabi, ka ce da rabi. In kuma ka ma sha kundum aka yi fi sabilillahi dan tafi sabilillahi, aka baka birgi guda aka ce ga guzuri dan, to kaga shikenan. Sai ka ga mutum na jin wani iska na bugun shi, zai je lahiya ya dawo lahiya, kuma ya dawo ya dan ci gaba da yan harkoki. Iyali sai ka ba su 200, ka tai da 800 ɗinka can, kamar labanka cikin kwagiri. Allah ya samu dace.
Amin.
Qala sadaqta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka faɗi gaskiya. Ko malaika Jibril ya ce ma annabi ka faɗi gaskiya. Fa ajibna lahu, sai muka yi mamakin shi, yasaluhu, yana tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yusaddiquhu, kuma yana cewa gaskiya ya faɗi. Mun yi mamaki, ba ko ne ba mu san shi ba, kuma shi ke tambaya, kuma aka ba shi amsa ce kai gaskiya. To wannan wani irin bako ne? Galibi mai tambaya in yayi tambaya aka gaya mai amsa sai ce a haka nan ne, to na gane. To amma cewa yake gaskiya ne, duk wanda kai yana cewa gaskiya ne dama ya san abin kenan. To kuma wannan ba mu taba ganin shi cikin almajirai ba, mu taba ganin shi makaranta ba, in ji sahabbai, amma kuma gashi muna mamaki yana cewa gaskiya ne. Qala, ya ci gaba da cewa akhbirni anil iman, ka bani labari game da imani. Qala, ya ce an tu'mina billah, Kai imani da Allah subhanahu wataala, wa mala'ikati, da mala'ikun shi, wa kutubihi, da littattafan shi, wa rusulihi, da manzannin shi, wal yawmil akhir, da kuma ranar lahira, wa tu'mina bil qadari, ko wa bil qadari khairi wa sharri, kuma ka ba da gaskiya da kadara mai daɗi da marar daɗi. Qala, sai ce, akhbirni anil ihsan, ka bani labari game da kyautatawa. Qala, ce, an ta'budallaha ka annaka tarah, ka bauta ma Allah kamar kana ganin Allah. Fa lam takun tarahu fa innahu yaraka, in baka ganin Allah to Allah fa yana ganin ka. To shine mahallin shahid, shine dalilin da muke nema cikin hadisi. Manzo Allah ya faɗi wannan magana. Qala, ya ce, akhbirni anis sa'ati, ka bani labari game da tashin alkiyama. Yaushe za a yin ta? A wace rana? A wani lokaci? Da safe, da rana, da daddare? Wace shekara? Mutane suna kwana ko suna bacci za a yi? Yaushe ne za a yi? Qala, sai ce, mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili, wanda ake tambaya game da ita ba shi ne mafi sani ba daga wanda yake tambaye shi ba. Ma'ana da ni da kai dukkan mu ba mu sani ba. Qala, sai ce, to akhbirni an amaratiha, ka bani labari game da alamomin ita alkiyama din. Qala, sai malaika Jibril ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, an talidal amatu rabbataha, kuyanga baiwa ta haihi uwar gidanta. Ma'ana malamai suka ce wato daga cikin alamomin tashi alkiyama yawan bayi za su yin yawa. Ƙarshen zamani za a yi ta yin bayi da yawa har sai baiwa ta haifi uwar gidanta. Mana sai ta haifi wadda za ta zamantowa uwar gidanta. Ita ɗiyan ba baiwa ba ce, amma ita uwa baiwa ce. Mana bayi za su yin yawa har sai baiwa ta samu kanta, ɗiyarta ce kuma ta zo tana mata aiki ba ta sani ba. Muna ganewa ko? To alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama. Wa an tara alhufata, kuma sai kaga alhufata, wato mutanen da ba su da takalmi, mutanen da ke yawo ƙasa ba su da takalmi saboda tsananin talauci da rishi. Al'urata, tubabbin mutane tsirara waɗanda ba su da sutura da za su shi ma saboda tsananin talauci. Al'alata, uwa uba kuma talakawa ne, cikakkin talakawa. Riya asha'i, makiyayan tumaki. Asha'i jami'i na ashatu, tumaki da yawa, awaki da yawa, sai ya ce musu asha'u. Ya tatawaluna, suna ta yin gidaje masu tsawo, fil bunyana, a cikin gidan da suke yi. Daga cikin alamomin tashi alƙiyama kenan, mutanen da saboda talauci ba su da takalmi, saboda talauci ba su da kaya, ga su talakawa, ga su makiyaya, amma kuma wata rana sai ka gansu su ne suka shigo birni suna yin dogayen gidaje, wanda a can ma rayuwar da suka yi ta ƙauye ba cikin gidajen laka ma suka yi, cikin ɗakunan zana, ɗakunan haƙi suka zanki rayuwa. To sun shigo birni kuma sun yi gidaje, kuma gidajen ma dogaye, duk wanda ya shigo sai ya ga gidajensu. Qala, ya ce, fa madha, sai ya wuce. Balabithna maliyan, hadisi dai ne sananne, in kun ga wani canji da ba matsala. Balabithna maliyan, sai muka zamna wani lokaci mai tsawo. Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Umar, kai Umar, atadruna man sa'il, kun san wane ne wannan mai tambayan? Kullu, muka ce, Allahu wa rasuluhu a'lamu, Allah da manzon shi su ne mafi sani. Ladabin mutum an tambaye shi game da addini, dama bai san abin ba, to kai kakkai karambani ce baka sani ba kawai, kai ba kayan gidanku ba ne, bari a ce dole sai ka san komi. In ka taba sanin abin to yi ƙoƙari ka ce kaza ne.
Ko da kamance yi ƙoƙari ka, saboda da can ka san abin daga baya kamance, amma baka sani ba. Kun ga mutum ba ku taba ganin shi ba, an ce maku kun san kowa ne ne, kuma sai ku za ku yi ta jaye jaye. Sahabbai suka ce a mun baka gari ya Rasulullah, ka gaya mamu kowa ne ne ba mu sani ba, Allah da kai ku kadai kuka san kowa ne ne. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hada Jibrilu, wannan mala'ika Jibril ne, atakum, ya zo muku ne, yu'allimukum amra dinikum, dan ya koya muku sha'anin addininku. Abin da ya kawo shi kenan. To da haka wannan hadisi ya karantar da mu wato cewa matakai-matakai na addini guda uku ne: musulunci da imani da kuma ihsani. Ya karantar da mu kuma ladabi a wurin neman ilimi. Majalisa Annabi sallallahu alaihi wasallam natsuwa ke yi, kana jin cit, kowa ya cit yana saurari. Har sahabbai ma murna suke yi baƙo ya zo yi tambaya saboda su karu. Ba a hayaniya, ba a ɗumumuwa, ba a surutu, ba ka ganin wani, kowa ya zo ya nemi ilimi ne. Kowa manufar shi ya san ilimin addini domin Allah ta'ala ya wajabta mai neman shi. Sadaka ba za ka samu hatsaniya wurin ba ko hayaniya a wurin ba. Kowa ya yi ladabi, kowa ya zura ma annabi sallallahu alaihi wasallam ido yana sauraron bayanin da manzon Allah alaihi salatu wassalam yake. To haka ya kamata wurin karatu ya zamanto, ya fi kowane wuri natsuwa, ya fi kowane wuri kwanciya hankali, ya fi kowane wuri kawaici. Ka zo ka iske wurin cit, kowa na sauraron mi bayanin da malami yake yi domin ya riƙe wannan bayanin. Kai ya zamanto ka zo makaranta an yi bayani baka riƙe ba, kuma Allah ya tambaye ka. Allah zai tambaye ka, in ka ce dama baka, Allah ya ce dama na sani, ai wasa kai. Ana abin kai kana can kana ta wasu abubuwa. Na san baka saurara da kyawu ba, to me yasa? Me yasa za ka zo inda ake faɗin hukunci na ka ƙi saurara da kyau ka riƙe? Amma da wani taro ne wanda za ka samun duniya, ko kuma wanda ma ba duniya za ka samu ba, wahalar duniya ma za ka samu, amma za ka aje hankalinka ka saurara. Don me kai haka nan? Me za ka ce ma Allah? Sahabbai hucit suke yi, an ce mutum ko motsi ba ya yi, kaman tsuntsaye ne saman kawunan su, haka suke gaban manzo Allah. Ka san wanda tsuntsu ya duro bisa kanshi, yawa ba ka motsa saboda mi? Saboda ka ji daɗi ya sauka gare ka. Ka san da ka motsa fir zai, ya san da ka motsa so kake ka kama shi. To haka sahabbai suke, ba su motsi gaban annabi sallallahu alaihi wasallam tsit, kuma ba su zira mai idanu suna kallo kamar yadda kuke ta kallo na haka, haka suke. Allah ya samu dace. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Na'am malam.